العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi, 27 ga watan 6, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, shekara ta 2022 haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Jambulu Second Gate, domin karanta wani littafi mai tarin albarka, Riyadus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Idan ba a mance ba, satin da ya gabata muna nan a babi na 30 na 72, wanda babi ne wanda yake haramta girman kai da jiji da kai. In ba a mance ba, mun yi muƙaddima ta babin. Mala ya kawo ayoyi na Ƙur'ani kuma ya kawo hadisai. Mun fara bin hadisan, sai lokaci ya mana halinsa, muka haƙura muka dakata. Sai ga shi wa Allah subhanahu ta'ala da rahamarsa da falalarsa a kanmu ya dawo da mu, za mu ci gaba da hadisan da mala ya kawo. Allah ya ba mu ya amfani da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Satin da ya gabata mun tsaya hadisin 613, hadisin da yake mana bayani ga wani mutum da ya ci abinci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa na hagu. Annabi ya ce masa ya ci da hannunsa na dama, sai ya ce ba zai iya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kan ba za ka iya ba. Wato ya yi masa addu'a cewa eh ba zai ba, abin da ya hana sai girman kai. Bai daga hannun nasa ba. Bayan wannan lokaci wannan hannun daman ya zama ainihin shalal, wato ya shanye saboda girman kai da yawa Annabi. Annabi ya masa addu'a, to ita zanto addu'a ce shi a wajensa mummuna saboda ya girman kai wa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin mu na yau insha Allah shine hadisi na 613 a wannan babi na 72. Malai ce wa ana Harithata bin Wahab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواظ مستكبر. متفق عليه. مالتي وتقدم شرحه في باب ضعفة المسلمين. Mun samu hadisi daga Haritha bin Wahab, Allah ya kada a gare shi, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba zan ba ku labari suwaye ‘yan wuta ba, in ba ku labarin ‘yan wuta masu ɗabi'a irin ta ‘yan wuta ko masu irin wani ɗabi'a su ne ‘yan wuta. Kamar yadda aka sani a al'adance, Annabi ya wani tambaya, sahabbai suna amsa cewa eh muna so ya Rasulullah, ka ba mu amsa, ka ba mu wani labari. Sai Annabi ce kullu utullin, duk wani mutum mai kaushin zuciya, jawazin, mutum mai haɗama ko mai ƙaton ciki ko gajere, kamar yadda dai wancan lokacin Malam ya fassara mana shi a wancan babi, ko kuma mai tafiya ta girman kai a cikin tafiyarsa ta isa ta takama, mustakbirin, mai girman kai. To waɗannan su ne ‘yan wuta. Mutumin da yake mai kaushin zuciya, bayan gashi ba musulunci kuma ga kaushin zuciya, ga ɗacin rai. Da kuma jawaz shine wanda yake ƙato amma ya cika cikinsa da haram. Ya cika cikinsa da haram, gashi gajere amma da ƙatin ciki, ko mai tarawa ya hana, shi ma daina cin jawaz, ya tara kuɗi ya hana kowa, ya zama marowaci. To wani su ne sifofi na 'yan wuta, Allah ya kare mu. Mala ya ce sharhin wannan hadisi ya gabata a baya, wanda shi na duba yanzu na ƙara dubawa don ƙara sadahi da wannan ɗin. Malam ya ce wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ihtajjat الجنة والنار، فقالت النار في الجبارون والمتكبرون، وقالت الجنة في ضعفاء الناس ومساكينهم، فقضى الله بينهما إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. Mun samu hadisi daga Abu Sa'id, Allah ya kada a gare shi, yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi yace ihtajjatil jannatu wan nar, wuta, aljanna da wuta kowace ta kafa ‘yar uwarta hujja, kowace ta kafa ‘yar uwarta hujja. Faqalatin nar, sai wuta ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbirun, ni kam masu jiji da kai, masu mulki, azzalimai da kuma masu girman kai bayan Allah kowane iri ne, to su ne fa a cikin gidana, su ne a wajena, sun shigo, an shigo mutu su cikina, su ne nawa. Ita kuma aljanna sai ta ce fiye du'afa'un nas, ni a cikina raunanan mutane su ne a cikina, wa masakinum da talakawansu su ne a cikina. Faqadallahu bainahuma, Allah subhanahu ta'ala sai yayi hukunci tsakaninsu. Innakil janna, lalle ki aljanna, rahmati, rahmata ce, arhamu biki man asha'u, ina jin kan wanda na ga dama da ki. Wa innaki nar, lalle ke ko wuta, azabi, azabata ce, wa adibu biki man asha'u, inna yawa wanda na ga dama azaba da ki. Walikilai kuma alayya mil'uha, ti duk kubin yana kaina in cika kowace da mutane. Wanda Allah subhanahu wata'ala da yake gaya wa waɗannan bayi nasa wanda ya halitta domin bayinsa rahama da azaba, wuta da aljanna kenan. Yana bayani cewar su kansu Allah zai ba su dama su iya magana, su iya yi wa ainihin juna ko kafafa ko gori. Ni da kike gani na, wanda suke cikina manyan mutane ne a cikina, Ga sarki wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, su ne a cikina. Ita kuma aljanna ta mai da martani da cewa i ke ga wanda suka shiga gidanki wajenki, ni ko suka shigo gidana raunana ne a duniya, ba su da ƙarfi, amma sun yi su ba Allah a duniya. Kar ka ɗauka wai kawai da an ce rauni shi ke ne ka ɗauka ainihin doyar ran aljanna ne. Kuma kar ka ce dan an ce aljabbaru na ai ana bin ba wai kowane sarki ne jabberi ba, ai akwai masu adalci. Ba wai kowane shugaba ne jabberi ba, akwai masu adalci, amma wa qalilun mako su ne ‘yan kaɗan. Raunana kuwa rauni idan kai amfani da shi ko bauta Allah, gobe sai ka samu, gobe kiyama ka samu ɗaukaka da girma irin wanda baka tsammani. Haka talauci, idan Allah ya sa ka talaka, ya hana ka abun duniya, ka tsaya ka ba Allah, sai ka samu ainihin daraja gobe kiyama wacce za ga cewar kamanci da waccan ma wahala da ka sha ta duniya. Ita wuta Allah subhanahu ta'ala ya halicce ta domin masu yi masa sabo wanda suka ƙi yadda da shi, suka ƙi yadda su bi dokokinsa, to ya halicce ta dan ya musu uquba, ya musu horo da ita. Har za ta kai cewar ita kanta wutar bayan an sa mata, an sa mata, Allah ya ce za mu ce mata halim talati, shin kin cika? Wata ƙulu halimin mazid, akwai ƙari ne? Akwai ƙari ne? A hadisi kudusi ko hadisi wani ana sallama ke gaya mana cewa ita kanta wutar ba za ta ƙoshi ba har sai Allah ya sa ƙafarsa a cikin wutar, sannan sai ta haɗu wutar da wata su haɗe, ta ce kat kat, ai ta cika, ya isa, ya isa, ya isa. Da malam ya zo fassara wannan hadisin ya ce, in aka ce Allah ya sa ƙafarsa, to kar ka tafi da gudu ko hangen ka ya tafi ƙafa irin ta mutum ko irin ta wane. Shi dai Allah ko Annabi sallam ya yi bayani, kuma Laraba sun gane me yake nufi, ba ana nufin kafa irin ta mutum ba. Eh, sai ka tsaya nan. Da ya zo fassara hadisi ya ce hadisai ne wanda in sun zo ana tafi da su yadda suka zo, ba a ƙoƙarin fassara su, don kai fassara su ba ka da hujjar za ka iya fassara su yanda yake haƙiƙani cewar eh, sai da abin da aka faɗa ko za ka faɗa ka shige. Allah ya sa mu dace. Na'am. Ita kuma aljanna Allah subhanahu ta'ala yana ba da ita ga bayansa masu jin kai a duniya, wanda suka bi shi suka yi masa biyayya, to su ake ba. Su ake ba wannan gida na daraja na girmamawa. Wannan gida na girmamawa, gidan aljanna, Allah subhanahu ta'ala yana ba bayansa wanda ya ga dama a cikin bayan nasa, ya ba su wannan gida na aljanna. Kuma Allah ya alƙawarin cewar duk su gida bin Allah zai cika su kowanne da bayansa a ciki. Allah ya samu na cikin wanda za su shiga gidan aljanna. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Allah kar ka sa mu daga cikin wanda wuta za ta yi alfahari da su sun shiga cikinta. Allah ka sa mu cikin wanda aljanna ta alfahari muna cikinta. Hadisi na gaba malam ya ce wa ana Abi Huraira radiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yanzuru Allah yawm al-qiyamati ila man jarra izarahu batara. Muttafaqun alayhi. An karɓi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara a gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallam ya ce la yanzuru Allah yawm al-qiyama, Allah baya duba duba na rahma zuwa ila man jarra izarahu batara, zuwa wanda ya ja zanansa ko rigarsa ko wandonsa amma da girman kai, da girman kai. Idan ya ja wandonsa ko rigarsa ya suke tana jan ƙasa amma da girman kai, to wannan Allah ba zai dube shi ba. Allah ya kare mu. Sai mu kiyaye wajen kayayyakin mu da muke sawa, ko da ba girman kai ba. Annabi ya ce da abin da ke ƙasan ainihin idan sahu yana wuta. Da abin da ke ƙasan sahu, kwasan idan sahu ne, idan sahu wannan na alwala wanda iya na aka ce ka wanke, to idan ya zo wannan bai laifi ba, amma in ya yi ƙasa da shi to laifi ne. Akwai hadisai da yawa da suka yi magana akan wannan, wanda suke magana akan ainihin sakin kaya su ja ƙasa da girman ko ba girman kai, duka gaba ɗaya bai halatta ba. Malamai suna bayani sosai, kowanne bai halatta ba, da girman kai ko ba girman kai. Da girman kai ya fi muni, ba girman kai kuma shi ma dai ba daɗi ba ne, tunda akwai azaba. Allah ya kare mu. Za ga shi ne abin da shugabanninmu suke, kayansu suna jan ƙasa. Ba san wannan hadisin ba ne, kusa da fasar da aka yi musu ne wacce take daidai da ra'ayinsu, amma za ga cewar bai dace ana barin kaya suna jan ƙasa ba, ko da inda za ka taka ɗin ba ƙasa a wajen. Tunda shi halin annabi bai keɓance wani waje zuwa wani waje ba, ko ina ne yana kan kowane musulmi. Idan annabi ya ce kaza, ta shafe ne shi, ta shafe ka, ta shafi kowa. Sai mu ƙoƙari mu kiyaye dan kar mu samu matsala. Wai irin ƴan ƙananan abubuwa ana ganin su ƙanana ne, sai a raina su, har su zo mutum ya saba da su, har ma kai magana hake ganin cewar ka cika tsanani ko ka cika menene ko cika tsanantawa a addini ko kaza kaza. Bayan ga hadisai ƙarara, kuma malamai ga fasar, ba wani malamin da ya zo ya fassara, malaman da ba da ya fassara irin ta malaman da wasu malaman suke a cikin wannan zamanin namu, wanda za ga jin ƙoƙarin sa ya ma cewa hadisan gaba ɗaya ba suna nufin haka ba, sai da girman kai. In ba girman kai ba komai, ka ja ka saki kayanka, kamar yadda za ka ji wasu malaman suka faɗa. Wa anhu, daga dai Abu Hurairah, Allah ya kada a gare shi, radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun, wato gungu mutane uku, gungun mutane daban-daban ƙwaya uku. Wannan gungun ɗabi'a su ɗaya, wannan ma ɗabi'a su ɗaya, wannan ma ɗabi'a ɗaya, ɗabi'a su ɗaya. Ai thalathatu asnafi, sun fi uku na mutane. La yukallimuhum Allah yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba gobe kiyama. Wala yuzakkihim, ba zai kuma tsarkake su ba, ya yafe musu laifin da suka yi. Wala yanzuru ilaihim, kuma zai dube su duba na rahama ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. To kun ga wannan dai iya nan za ka saurari ka ce, to wannan wani irin laifuka ne waɗannan? Allah ba zai muku magana ba, zai musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba ya duba irin rahama ya dube su ba. Za ka girman laifin ba ƙari ba ne. Shaikhun zani, tsoho mazinaci, tsoho mazinaci. Wa malikun kazzabun, da sarki ko shugaba makaryaci. Wa ailun mustakbir, da kuma talaka mai girman kai. Shaikhun zani, Tsoho mazinaci, kowa zai mutu ya riga ya tsufa, duk wata sha'awa ai ta yi ƙasa, ta riga ta babu ita. Saɓanin yaro matashi saurayi ko da ƙarfinsa, sha'awa za ta iya jansa ya je wannan abu. Amma ba wai shi ma halal ba ne, amma shi in yayi ana ganin lokacinsa ne yayi, sha'awa ce tafi ƙarfinsa. Shi ko na tsohon ya aka yi har ya tsufa ya tuko, amma a ce har yanzu irin wannan sha'awa ba ta bai fi ƙarfinta ba. To Allah ba zai kallaci wannan tsohon ba gobe kiyama, ba zai masa magana ba, kuma da azaba mai raɗaɗi. Sai shugaba ko sarki maƙaryaci. Shugaba kowane iri ne, in dai shugaba ne na mutane yake jagorantar mutane, haramun ne ya karya. Ga ya karya haramun ce akan kowa ko? Amma shugaba magana sai ita ce take kan ta kowa, yana buƙatar ya karya? Baya buƙatar ya karya. Yanzu abin da shugaba zai ce, insha Allah za mu muku kaza, ai ba wani insha Allah a wajen shugaba, kawai za mu yi muku kaza, ko ba buƙata, ba magana alƙawari ma, kawai hidaya ga aiki kawai, ba magana alƙawari. Ai an gama kamfen, an gama kamfen. Idan aka zaɓi mutum, mu a wani zaman namu aka zaɓe ka zama shugaba, ai an gama magana wani insha Allah za mu maka kaza. A'a, yanzu kuma aikin ya rage naka da muka zaɓe ka, yanzu aiki ya dawo kanka. Da ƙoƙarin ki mu zaɓe ka za ka yi mana kaza, to yanzu mun zaɓe ka. Ka ga wani alƙawarin? To ba ka buƙatar ka zo ƙara yin wata magana, kawai kai aiki. Iya abin da kaga za ka iya shi kenan ka yi. Abin da za ka iya ba gaya mutane to kun fa zaɓe ni, iya abin da zan iya wallahi gashi zan yi. A yanzu ana magana, ana wannan yanayin, akwai mutane mabukata da ko mutane wanda suke cikin gwamnati, ma'aikata ne, sun yi ritaya, suna buƙata masa haƙoƙinsu. Amma za a ɗau maɗuɗan kuɗi a yi wani abu da shi wanda bai dace ba, wanda ba cikin lissafi, ba cikin alƙawarin da ya sa aka zaɓe ka. A ɗau kuɗi a je a ce kawai an gina gida, za a shiga gidan a zauna ba tare da sai an ƙare masa wani aiki ba. Amma buƙatar sai an ƙare masa aiki, a cigaba da mu'amala da shi. In an samu wasu kuɗaɗe wanda an tabbatar ba buƙata a gwamnati, to sai a je a wannan aikin. Wannan tunda ado ne, a ce za a ƙawata waje kawai dan kawai a ƙawata shi, ba wai inganta shi ba, ba fa rushe yayi ba, ba fa rushe yayi ba, ba tsoro ake zai rushe ba, kawai dan a ba da ado, a ɗebi kuɗaɗe maɗuɗai a je a zuba. Wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Kuma ga haƙƙin mutane, ma'aikata, ba wai mutane wanda suke su wani ma'aikata aiki suka shekara 35, wani kuma shekara 60 a raye, haƙƙinsa ka hana shi, za ka je ka yi ado. Ta gwani shugabancin akwai matsala a cikinsa. Shugaban da bai san me kamata ya gabatar ba, sai dai abin da zuciya ta take so, abin da ya yi min daɗi, ba wanda zai amfani al'umma ba. Akwai matsala a ciki. Shi yasa ake yan siyasa suke gaya muku, ko wasu yan gefe, ba ma yan siyasa ba ne, suke bara ku tsaya ku zaɓi shugabanni da kanku tun daga ƙasa tun yanzu. In ba ka haka, haka za a yi tafiya. Duk wanda ya zo zai san zuciyarsa, duk wanda ya zo da ainihin ajandarsa a aljihu, wani babu ita ma sai ya hau mulkin, sannan ya fara tunanin kaza zan yi, kaza zan yi, kaza zan yi. Saboda haka dole a lura da wannan. Shi za ka samu shugaba ba ya tsoron ya karya. To kuma ga annabi ya ce duk shugaban da yake makaryaci ne, shi ma ya shiga wancan ainihin narko da annabi ya faɗa, Allah ba zai kallace shi ba, ba zai masa magana ba, kuma zai tsarkake shi ba. So ran buƙatar ƙarya ga shugaba, magana ka ita ce ita ke sama. In kai magana, duk wanda ya zo ya magana saɓan taka ajiye ta za a yi, taka za a ɗauka. To da me za ka yi ƙarya? Sai ka fito kai gaskiya, a wuce nan kawai. Wa ailun mustakbirun, da kuma talaka wanda yake mai girman kai. Ai talaka yi girman kai, mai dalili zai girman kai? Baka da kokon dala, ba za ka yi girman kai. Ai dariya ba za a yi ma ko?
To za ka samu talaka kuma mustakbir jiddan, mai girman kai, jiji da kansa yake shi, ai shi kar a raina shi, kuma talaka ne, kuma sosai talaka, amma yana girma. To kun ga waɗannan abubuwa, halaye na mutum uku, kowane gado bai za ka ce bai dace da wanda ya yi wannan abu ba. Tsoho bai dace ya zina ba, shugaba bai dace ya ƙarya ba, talaka bai dace ya girman kai ba. To yasa Annabi sallallahu ya faɗi waɗannan narko da Allah ya yi wa waɗannan bayan Allah matuƙar ba su tuba ba. Duk wanda ya mutu yana da wannan ɗabi'a daga cikin wannan ɗabi'un, to ya shiga cikin matsala. Eh, ya shiga cikin matsala. Yasa duk abin da ake yi, ita ƙofa buɗe take, mutum zai tuba in yana ɗabi'a mummuna, yana da rai, ba mutuwa ya gani ba, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Amma kuskure ne mutum ya ta tafiya ba waiwaye, ba bincikar halinsa, to sai ya haɗa ramin da ba zai fito ba, kuma Allah ya kare mu. Ya ce al'ailu ai alfaƙiru, shine al'ailu, shine ai talaka mara kuɗi. Wa anhu, daga da Abu Huraira, Allah ya ƙada a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'izzu izari wal kibriya'u ridai, faman yunazi'uni adabtuhu. Rawahu Muslim. Wannan hadisin shi ma irin hadisin da ake fassara su ne a wuce waran, a wuce wurin. Ba a tsayawa sai kai kalkale ka ce ga abu da ake nufi da ainihin annabi Allah ya ce al'izzu izari wal kibriya ridai, ka ce ga abu da ake nufi ga abu, a kawai ka fassara ka wuce, shikenan. Allah ya ce al'izzu buwaya ta ko isa, izari zane na ne, wal kibriya'u ji girma da ɗaukaka da isa, rida'i bargona ne. Faman yunazi'uni, duk wanda ya jayayya da ni, yayi kamanceceniya da ni a wannan ɗabi'un ƙwaya biyu, to azabtu, zan azabtar da shi. Shi yasa girman kai da jiji da kai da isa ba naka ba ne. Duk wannan sifa ce ta Allah, kuma shi ya isa yi ne, ya isa yi ne, domin shi ya halicci kowa, kuma shi ke ba kowa komai. Shi ya halicce ka, shi ke ba ka komai da ke takama da shi. Duk abu da ke ji kana da shi, shi ya baka. Ba ka da wani wayo, ba ka da wani dabara da za ka samu wani abu bai baka ba. Komai kankanta abu, komai sauƙin samunsa, in yayi niyyar ba zai baka ba, to ba ka isa ka same shi ba. Kuma duk inda kai da rauni, in ya ga dama sai ya baka abin da mai ƙarfi ba shi da shi. Nawa ne muke gani? Mutum da in ka je gidansa ya ka samu ma'aikatansa, akwai wanda zai riƙe shi a hannu, ya riƙe shi sai dai ya mutu zai kwacewa ba, amma Allah ya sallada shi a kansa. Saboda abu ba ƙarfi ba ne, ba kuma wayo ba ne, ba kuma tarin ilimi ba ne, a'a, kawai tsari ne na Allah da ya tsara. Idan tsari ya biyo kanka sai ya tabbata, in bai biyo kanka ba, komai ne masa da za ka yi ba zai zo kanka ba. So tsari ne na Allah, kuma tun ana ciki ake yi wannan tsarin. Eh, duk da ina cikin da wasu abubuwa ma ka sani haka aka yi an canza mata, ai baka sani ba, ai ba a gaya maka cewa ga abin da aka tsara maka ba. An dai gaya maka cewa duk abin da aka a duniya an rubuta a kana cikin mahaifiyarka, amma an gaya maka abubuwan ba a gaya maka ba. Na'am. Mala ce rawahu Muslim, Muslim rawaito na hadisi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Yau ga wannan hadisi kudusi ne ko?
Eh, kudusi ne. Eh, hadisi ne kudusi. Eh, hadisi ne kudusi. Eh. Wa anhu, daga gare shi Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kada a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallam ya ce, bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, ce wani mutum yana cikin tafiya, yana tafiya a cikin adansa, wanda adan nasa yana ba shi ma yana burge shi, Yana jiji da wannan adan nasa. Murajjilun ra'sahu, ya taja kansa, ya gyara shi. Yaktalu fi mishyatihi, yana tafiya ta takama. Idh khasafa Allahu bihi, yana cikin wannan halin kawai sai Allah ya ce wuta ƙasa ta kama shi. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyamati. Shi wannan mutumin zai ta gangarawa yana ta shiga ƙasar nan har ranar tashin alkiyama. Su suke mana magana a can ne?
Alƙali ne.
Eh?
Alƙali.
Ya fita wajen mana.
Mitin suke ko?
Ai na wajen mutum muna karatu ai. Ai musu magana muna karatu. Masallaci wajen mutum ba ne a yanzu. Karatu muke yi. Ai musu magana su je waje, wannan ba lokacin karatu ne. Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa wani hadisi zai iya ɗaukar ma'ana biyu. Ma'ana ta farko shine zai yana nan a raye bai mutu ba, yana ta gangarawa a cikin ƙasa, yana ta tafiya, amma a hakan ana azabtar da shi. Azaba irin tuwon da yake a duniya yake shan wahala, shi ma haka za a yi masa. Yace zai iya kuma ya ce bayan an kisfe shi ɗin ƙasa ta gama ya mutu, a haka zai ta gangarawa, zai ta gangarawa, amma a haka ne masa azaba kuma ba za a ƙyale shi ba. Saboda girman kai da jiji da kai, Allah ya ga dama sai ya ƙyale mutum, ya ga dama sai ya kama shi. To shi wannan Allah ya kama shi kamar yadda ya Karuna ko? Wani ko labarin ya yi daidai da Karuna ko? Karuna ma haka aka yi masa. Ya yi jijji da kai, ya yi girman kai, ya yi dabarunsa ne, iliminsa ne ba shi kuɗi, sai Allah ya ce to da shi ɗin da gidan nasu duk su nutse. Ƙasa ta kama su, kuma ita ƙasa ma'amura ce. Idan wata umarni Allah yana ce mata kaza ko za ta yi. Don baiwa ce ita ma. Baiwa ce. Kamar yadda sama take baiwa, yadda Allah zai ce sama ta haɗo mana, shikenan an gama magana. Shikenan. Ko sakan ɗaya ba zai ba an gama Allah ta haɗo. To amma saboda rahamarsa da yake mana, sai mutum ga yana ta kafafa, yana ta abin da ya ga dama. Ko? Yana ganin ya isa. Kuma idan ya dubi shi kai, ya dubi shi kanshi, kuma girman sa za ga cewa nawa yake idan an haɗa yadda da halittar ƙasa ko sama, nawa yake. Duk girmansa. Tama ɗan adam da yake ɗan adam ne, ɗabi'arsa tana nan dai, sai wanda Allah ya sa masa imani shi ne ke jin bai isa ba. Yana ganin girman Allah, yana ganin duk abin da yake takama da shi Allah ne, kuma in bai sa, in ya saba Allah, Allah ya fi ƙarfinsa. To musulmi ne kake da wannan sifa. Amma arne da munafiki ganin su ƴan dabarunsu da wayansu shi zai kai su gaci. To ba da zai kai su sai dai halaka da nadama da na sani wanda ba za ta yi amfani ba. Allah ya kare mu. Malace murajjilun ra'sahu ay mumashshituhu, wato wanda ya gyaggyara shi, ya gyara gashin nasa, musamman irin wanda yake ba irin mu baƙaƙe ba, gashin masha Allah, haka Allah ya yi mu, muna godiya Allah. Ya tunda yawa mu imani mun sha insha Allah. Wannan fara fata a baka fata ba komai, in mun ba Allah tsaya da gaske za ta zama fara. Eh, a wajen ka ba?
Yawa.
A wajen ka ne, inda ta fi kyau, za ka ce baki soke a wani farar mace. Duk baki mafi yawanci, in ka samu baki mutum 10, za ka wani takwas soke a wani fara. Biyu ne ko ba sa wani fara, in an samu biyun ma. Ko ba ka bane? Ai kawai Allah ne ya yi mu dai hakan, Alhaji. Kana a duniya ma mu ƴan kaɗan ne. An fi mu yawa ma a duniyar. In kana kallon tashar Saudiya ta Saudi One, inda ake sa Qur'ani, ana ɗawafin nan, Ganin baki ba wahala da zai ma a ce ka nemo baki, sai ka tsaya kana kai ta kallo, kai ta kallo, kai ta kallo, sai ka kawai farare ne, ka ɗauka duk duniya farare ne ba baki. Eh, saboda me? Saboda kawai haka Allah ya ga dama. Eh, to amma dai ya baka imani ai. Eh, ya baka imani, wani imani zaka ririta ka riƙe shi. Eh, ya fi wannan fatar. Allah ba ruwansa da wannan fatar, ba ruwansa da kyan sura. A'a, zuciyar tana da kyau, don ita da kyau, ita ce ta Allah. Duk zuciyar ba da kyau, komai kyan gangan wannan jikin ta zama ainihin fanko, ta zama ainihin abincin wuta. Allah ya kare mu. Ya tadarjalu biljimai, da jimi jim ƙwaya biyu, ai ya gusu yana nutsewa, wa yanzu yana sauka. Ya gusu shine ninkaya. Wa min shayatini man yagusuna lahu ko? Daga cikin shaidanu akwai wanda suke yin nutso a cikin ruwa. Wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas. Akwai shaidanu wanda suke ƙwararru wajen gini, aikin su kenan gini. Wa ghawwas, da kuma masu ninkaya cikin ruwa su samo ainihin albarkacin ruwa, irin su zinare, irin su lu'ulu, irin su duk abu da ake samu mai tsada, mai daraja a cikin ruwa da ake samu, sai kuma can cikin ruwa ake samun sa. To haka za su yi. To shine shi wannan zai ta nutso a cikin ƙasa, zai ta nutso, zai ta nutso, zai ta nutso har gobe kiyama. Laifinsa me? Girman kai, isa. Wannan ne laifinsa. Ga ɗan uwa, sai mu kiyaye wannan ɗabi'ar, ba ta mu bace. Hadisi ne ƙarshe a wannan babi, wa an salamata bin al-akwa'i radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين فيصيبه ما أصابهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadisi ne wannan bai inganta ba. Albani ya ce da'ifi ne hadisin, ya ce da'ifi ne. Abin da hadisi yake gaya mana, ma'anar tana da kyau, kuma wasu hadisi za su iya inganta ma'anar kamar yadda makaranta hadisan baya. La zalu rajulu, mutum ba zai gushe ba, yadda hau bi nafsihi, yana tafiya jiji da kansa, yana jin shi wani ne, hatta yuktaba fil jabbarina, har sai an rubuta shi a cikin masu girman kai, masu ainihin jijji da kai, azzalimai. Fa yusibuhu ma asabahum, sai abin da ya same su shi ma ya same shi na ainihin kamu da hukuma da Allah ya wa masu wannan ɗabi'a. Allah ya kare mu. Wani shine hadisi na ƙarshe a wannan babi. Idan ka tattara hadisan kawai gaba ɗaya ko babin gaba ɗaya, yana koyar da kai haram girman kai haramun ne, jiji da kai haramun ne. Haramun ne mutum ya ɗauki wanda ta ɗauki ɗabi'arsa. Musulmi dole ya san shi waye, ya san me ya dace da shi, me bai dace da shi ba. A wanda bai dace da shi ba shine girman kai. Girman kai yana hana komai, yana hana alheri da yawa. Girman kai yana hana mutum ya koyi ilimi, ya je wajen da ake ilimi. Girman kai, kaga wannan ba ƙaramin cuta ba ce. Girman kai yana zama da kowa ba kowa ba, kowa ba komai ba ne. Girman kai na sabbaba ainihin ƙin karɓar gaskiya a wajen kowa da kowa. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba biyu ce gaskiya. Kuma ita gaskiyar nan ana karɓata a wajen kowa. Lokacin da aka gaya ma gaskiya, ba ruwanka da wanda ya faɗa. Abin da ya faɗa gaskiya ne, shi kenan, khalas. Abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙyale masa kayansa. Kaga dai shaidan dai, duk wanda yake jin shi isasshe ne, A saƙo bayan shaiɗan yake bi. Duk wanda yake ji yana da girma da ɗaukaka, kafin ya sami ta shaiɗan ya samu wannan girma da ɗaukaka. Amma shaiɗan ɗin nan me ya halakar da shi? Girman kai. Girman kai ne halakar da shi. Allah ya faɗa a surori, ya sarraha a fili, ya faɗi ainihin girman kai ne. Illa iblis aba wastakbara. Ko wata sura sai illa iblis stakbara. Kuma ƙarshe sai an sa wa kare min alkafirina. Cewa yana da cikin butulu. An ce kafiri kawai butulu ne. Eh, amma ne ma ka ƙi yadda da ita, ka ƙi yadda amma ita, kai biyayya, kai gode, ka ƙi. Kana aljani amma da an sa ka cikin mala'iku. Jinsin mala'iku jinsi ne wanda baya sako, bauta ya sani, biyayya kawai ya sani, ko ba zai ba sai an ce yayi. Aka ɗauki ya kai cikinsu. To shi kuma shaidan tun da aka samu wancan lalacewar da ya yi har ya kai ya zama abincin wuta, to sai ya roƙi Allah ta'ala ya ƙyale shi. Aka san ƙyale ka. Amma rana ta ƙarshe, rana za ta shi kowa, to da kai ma daga nan ka tashi daga aiki. To daga nan ya fara alƙawari a gaban Allah na rashin kunya. Ya kwashi kayansa gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya tsine masa, shi ma sai ka tattara kayansa gaba ɗaya, maimakon ya tuba. Lokacin da Allah ya fushi, da ya dawo ya tuba, Allah zai gaita. To amma Allah ya rubuta masa halaka, ya rubuta masa ɗan wuta ne shi. Shi ko sai ya ce ma ai shi kaɗai ba zai tafi ba. Shi kaɗai ba zai tafi ba. Sai ya tafi da waɗannan ƴaƴan wannan mutumin. A sababinsa ne? To wallahi ƴaƴansa ni da su. Tun da muka fito duniya kan gugurmaya da shi, ko ba ka ba ne? Har yanzu gugurmaya muke, kowa gugurmaya yake da shi. Ƙoƙari yake ya ja mu mu zama nasa. Kuma daga lokacin da aka sauko da shi duniya zuwa yanzu, ya samu kasansa. Kuma yanzu inda za a tashi duniya yanzu, kasansa ya fi yawa a duniya. Inda za a ce a tashi duniya yanzu, domin idan ka ɗauki China gaba ɗayanta, nawa ne musulmin ƙasar? Ka je Rasha, nawa ne musulman ƙasar? Ka je Turai, adadin musulmi a ƙasar nawa ne? Ka je America, adadin musulmi a ƙasar nawa ne? Ka zo Afirka ma, adadin musulmi a Afirka nawa ne? Ka je India, Asiya kenan a dunkule. Eh, adadin musulmi nawa ne? Za ka kasan shi ɗaya fi yawa. Ko ina ka san shi ɗaya fi yawa. To amma da haka bai haƙura domin wancan nasa ne, ku ɗin dai so yake kuma ku zama nasa. Wanda kuke sallah, ko kuke la ilaha illallah, ba mu yake ba. Ya sa ka ƙirƙiro ibada, ya sa ka ƙirƙiro wani abu, ka daina na annabi, ka kawo naka. Ai duk wannan duk kullun su ne. Ko kuma hana kai abin alheri, abin da ya dace kai, shi ya hana kai. Saboda shi maƙiyinka ne lamba ɗaya. In ka ne maƙiyinka lamba ɗaya, shaiɗan shi ne. Saboda haka sai mu kiyaye wannan ɗabi'a ta girman kai da jijji da kai, domin mu samu ainihin kuɓuta, kar mu shiga cikin wancan mutane wanda ba za a yi magana da su ba, Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai tsarkake su ba, Allah ba zai musu kaza ba, Allah ba zai musu kaza ba. Kar mu shiga cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babin, kuma in Allah ya yarda za mu tsaya. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu shiga sabon babi, wanda shi kuma yana ƙara tsarkake mana zuciyoyinmu ne, mu ƙara sanin yadda za mu amalanci Ubangijinmu da yadda za mu amalanci ainihin bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu, hujja kan ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.